Kan ne kuma na ga aiki a rufe a duk.
Wallahi ai ina ne iska ɗagowa sai da tana ɗan ajiye min kullum, amma yanzu ta daina ajiyewa. Gidan ne ba ƙyauren kirki. Na ce zan kuma gida ne na jama'a, babu ya shiga an shigo.
Gaskiya.
Kuma wannan ko ƴar wuyar zama wallahi. Ko tashi zan balla ɗakin
Gaskiya ni ma ka ɗauko gaskiya in taya ka, in ba haka ba gaskiya za a yi ka gani gida ana jira na gaskiya, kuma gashi ba ku da ƙauyen.
Allah zai ki bayar Allah saki jikinki.
Na saki ai to, amma ai ka san gaskiya.
Yawwa. Za a ki za ku goma da za a sai da dawa a gida. Wallahi sai balle shi.
Gaskiya ba shi ya ma fi gaskiya.
Wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yau, jai. Bayan rumbun kajin nan, duk yan wannan zaki. A zare da zalamu.
Kana ciki dama? A ya ne?
Wallahi tallahi.
Ya ne wai?
Yes.
Yaya?
A ba komai. Ina kuwa zai yi na ƙasa.
Menene ne?
A kai. Kuma sai ka kirki na ne fa yake ciwo.
Ibro.
Na'am.
Ibro.
Na'am.
Duk a dangin mu fa ba mai iya shege irin ka.
To.
Kana jina da kyau?
To.
Ba faɗan ba na son ka ba ne fa nake maka gargaɗin nan.
To.
Eh?
To.
Kuma da na gaba kan ga zurfin ruwa.
To.
Dan Allah dan annabi mutane ne suke ta tsaye gurguru.
Eh.
Wancan gidan naka ya zama kamar gidan mata.
To.
Sai wannan ta shiga, sai wannan ta fita.
To, a shiga a fita kamar yaya? Ko kuwa a kwata-kwata a daina shigowar. Sai zai ka daina fita.
Ni nake kana da matar aure.
Eh, na ce ita ma ta fita kenan.
Daga wata 6 zuwa yanzu ba a yi suna ba a gidanka, ba a yi ɗaurin aure ba.
Eh.
Amma na ga mata suna ta ɓowa. Eh, ni ma fa ba fa gaya mun fa aka yi fa, na fa gani da idanuna fa.
Farin jini ne, farin jini ne.
Za ka yi bakin jini yayi, za ka yi bakin jini.
Farin jini ne. To, da Allah na gode, Allah shi karɓa, dan Allah tashi ka tashi a nan dan haka ba
Shari'ar musulunci nan da aka kafa. Kai, kai. Babban wa fa uba ne, ina fa iya jibgarka wallahi.
wanda yayi wuya. To, kar ma ka.
To kashi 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 rana, kashi kashi.
Ne wannan takalman mu ne, takalman mu ne.
Wannan ka gani ta ka ku ne.
Eh, eh,
Ba komai. Shari'ar musuluncin nan dai ba tsawwala ce ba.
na'am.
In wannan ya jawo dukkan din da ya ruwa, to fushin ruwa zai zo.
Allah ya karɓa. Ba ba canji ballan kuma baka sadaka wallahi.
Ko shi kenan.
Eh, na gode.
Yanzu ba za ka daina abin da kake ba ko?
Ƙwarai fa.
Ba za ka daina ba.
Je ka.
Amma dai ka san dai an kaddamar da shari'ar musulunci ko?
Wayo, na ta a kake.
Ka dai sani ko? Ka sani ko?
Wayo.
Allahu akbar. Wanne bata ba zai ji kira ba.
Ina zai ji kira.
Wanne bata ba zai ji kira ba.
Ina zai ji kira.
Allahu akbar.
Sai an jima da Allah.
Madalla sai an jima.
Eh, sai an jima.
Sai an jima.
Madalla.
Na mun gwaggo ta faɗa ai kafin ta mutu.
Eh, je ka.
A gwaggo ta faɗa.
Je ka dan kai na fara ciwo.
Gwaggo ta faɗa ai.
Sai an jima.
Sai an jima.
Ya kuka ƙare ne?
Na ina ne ɗan tasgaɗaɗɗiya. Da yake ɗan karkatacciya ne, ne har da tambaya ta wannan takalma ba, na ce namu.
A to namu ne.
Ne lailin. To, kin san yadda za a yi? Tafiya zaki da magarba ta dawo.
Shi ke.
Eh.
Da mangariba ko?
Eh, kar fa ki ba nan zama ta tura zama rabi ba ki zo ba.
To shi ke.
Eh.
Kai na da kuma matarka ya za a yi?
A ai tana zuwa yanzu saki toya ta unguwa.
A to shi ke.
Eh.
Kaka ji komi.
Eh.
Ina nan zuwa.
Dan Allah fa.
A Allah kaka ji komi.
Nan daki.
Nan ko?
Eh.
Ai, na manta.
Ai gidan na ne lungu lungu ne.
Shari'a ce mu muke so domin nan ne za mu gyara.
Gobara. Alhamdu lillahi rabbil alamin. Ar-Rahman مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, shari'a ce mu muke so domin nan ne za mu gyara.
A saurara, a saurara, yallaɓai zai yi bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai nake ƙara miƙa godiya ta a wannan gari. A bayan haka, babban dalilin da yasa na tara ku a nan shine saboda wannan magana dangane da shari'a ta addinin musulunci. Kowa yana da labari kuma ya sani cewa addinin nan na musulunci addini ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma shi ne ya halicci kowa da kowa, ya halicci kafiri, ya halicci musulmi, kuma shi ne ya ga dama ya yi kowa kuma yake da iko akan komai. A kada mutum ya amfani da wannan shari'a ya takura wa wani kafiri ko arne ko wanda ba shi da addini. Saboda haka na tara ku in yi gargaɗi. Addinin musulunci addini ne na neman zaman lafiya, wanda duk ba musulmi ba, ba mu yadda a takura masa ba, a ƙyale su su saye, su sayarwarsu, su cinikayya da mutane. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyaci babban malami a wannan gari domin ya yi nasiha ya kuma ba da shawarwari. Abin da ya sa na ambata haka shine muna da labarin waɗanda ba musulmi ba suna ta tashi suna hijira hijira, amma mun samu labari motoci sun yi karanci a tasha saboda kwasarsu. Ba muna nufin za mu shari'a ba ne don mu yaƙi arna, muna yi ne don mu kare martabanmu da martabar addininmu. Ba za mu hana su yin addininsu ba, mu kuma su ban mu namu. To saboda haka aka raba kallahu, idan ka shirya bismillah ka ƙara bayani akan wannan bayani da na yi.
Kamar da mai gari yake magana shi ne maganar nan dai a taƙaice abubuwa guda uku ko huɗu ya kamata mu lura da shi. Na farko, shari'a addinin musulunci ba shari'a ce da take takurawa musulmi ba, ballantana mutumin da ba musulmi ba. Kuma da haka lokacin da ma'aiki mai tsada da abincin Allah yake yin bayani akan mutanen da ba musulmi ba akan zamantakewa da su, musulunci ya tsara makotaka yadda musulmi zai zauna da mutumin da ba musulmi ba. Saboda haka mutanen da suke garin nan wadda ba musulmi ba, musulunci ko ku zuwan addinin musulunci ko ku zuwan shari'a ba ya sa a ce za a dinga mutane ana cin mutuncin su ba idan dai ba dokan musulunci suka tsallako ba. Saboda haka addinin musulunci addinin salama ne, yana zaune da mutumin da ba musulmi ba lafiya. Saboda haka idan dai ba mutum ya tsallako dokar musulunci ba, a ƙyale kowa ije ya yi abin da zai yi, ka a taɓa kowa. Wannan shine abin da za a faɗa a taƙaice. Ko malamai suna ta bi loko loko, layi layi, ana tawaya da mutane kansu akan shari'a shari'a. Mutane sun ɗauki shari'a nan. Kuma yau abu na uku, Mutanen gari ba su suke yankewa kansu shari'a ba, masu hukunci su suke yankewa mai laifin hukunci, ba mutanen gari ba. Salamu alaikum.
Na sake dawowa a game da bayanin da malam ya yi. Ba abin da za mu ce sai dai godiya, Allah ya saka masa da alheri. Do Allah do annabi, duk wani abu da ya faru a wannan gari, kada mutum ya ɗau hukunci a kansa, maza a garzaya a kawo mana rahoto. In an kama ɓarawo, ba mu yadda a ringa dukansa tun daga gida ba, a'a, in ka dake shi ka zalunce shi. Duk laifin da mutum ya yi, ba duka ba zagi, a kama shi a riƙe, wannan ma sai an ga zai gudu, a kawo shi gaban hukunci. Idan kuma mutum ya laifi aka yanke masa hukunci, wannan hukunci da aka yanke masa, kar mutane su ringa masa ko suna zaginsa ko suna menene, a'a, wannan haƙƙi an riga an fitar da shi. Yawwa, kar a maida mutum sana ya ware a dangi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani taron.
Filai.
Na'am mai gida. Da ka bari, me yasa kake ta iska? Ɗakin nan nake gyarawa.
To maza an yi haihuwa a gidan Kabiru. Kabiru mai hayaki, maza an yi haihuwa a can, kin ga yau mai suna. Kamata ya ce ke ce gaba a gurin sunan nan.
To
Maza ki, maza ki, maza.
Ni kan na shiga uku mai gida. Ba ni ne zan je anguwan nan ba, kai ne za ka je.
To ai ni na kusan ki tafi ne. Maza gidan Kabiru To maza gidan Kabiru.
Dangi na ne fa. Ni
ba na ga kamar ku ɗaya je ki.
Ni dai na yadda zan je, amma ni fa anguwan nan ma abun ma da mamaki da tunani akai jama'an musulmi. Kai yau kake kora ta in je anguwa, kai da zan je in da mu tsiya tsiya.
Ha kawai yau nake so ki tafi.
Na san da yawan kirkin ne suke dan dai
Yau juma'a aljannu suna kusa.
Allahu akbar. Da ko galanje ne gida ka burge. To. A a a. Wallahi na yau ka burge ni mai gida. Kuma ka gan ana haka ɗin nan babu mai zagin mu.
Kwarai kuwa.
Zumunci. Dan wannan na sai haƙuri da shi. Wallahi sai haƙuri da shi. Shi ko goron sunan ma ko ake da shi a kai. Wallahi da mata ma. Kabiru mai hayaki.
Ni na san shi.
Ni na san wannan. Ai shi ne hayakin da
Lallai kuwa.
Allah wuce hayaki sai guguwa. Sai na dawo.
Shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, kora mai ha'inci, kada mai zalunci, gyara mai ha'inci. Shari'ar musulunci, shari'ar musulunci, kora mai ha'inci.
Yau, yau.
Malam Iyo.
Yau sanda zuwa.
Yawa sannu.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ai da mu na gan ta fito ne na shiga.
Na ɗaya kika kenan. Yawwa. Ki je ciki. Eh, maza ki zama ta tura, ki zama rabi.
Salamu alaikum jama'a. Abin da ya sa na tara ku ba wani abu ba ne illa abubuwan da suka taso mana a halin da muke ciki yanzu.
Kowa ya san tuntuni ana ta maganar shari'a shari'a. Yanzu kuma Allah ya kawo mu lokacin da ya kaddamar da ita. Abin da nake so ku gane, shari'ar nan fa ba sabon abu ba ne. Daman da akwai ta, jajjada ta aka yi. Saboda kuma shari'ar nan kamar yadda kuka sani ba abu ce, ba wani sabon tsari ba ne da zai zo mana da musgunawa. Gyara kayanka bai taba zama sauke mu raba ba. Aka kada a ɗau shari'ar nan da wata a mata rashin fahimta ko kawo wata munannar fassara a kai. Dukkan mu nan musulmai ne. Tunda kuma ga auren maman da rana nan, domin su ne suke karantawa, su ne suke gani, su suka san irin hujjoji da ka'idoji na abubuwan da shari'ar nan ta zo da su. Za ku ji ƙarin bayani daga gare shi. Ga wata mala.
Yalla bai.
Ai shi addinin musulunci abu ne mai sauƙi, kuma duk wannan abubuwan da gangan muke tafa gaune a kansa. Duk ƙasar da ba a saɓan Allah kuma ake ta yin istighfari, Allah yana saukar da ruwa a garin, ya ba da ‘ya'ya masu albarka, ya ba da dukiya mai albarka, ƙoramai su gudana, a samu dukiya mai albarka. Saboda haka wannan da gangan da mutane suke, kowa zai faɗi matsalarsa akan shari'a. Shari'a a ƙasa alkhairi take kawo. Duk garin da ba a shari'a da littafin Allah, to wannan garin kullum ba alheri ne yake sauka a gari ba. Sai dai ka ji ana cewa wancan yana cutar kwalara, wancan barazana barazana wa abubuwa da. Amma duk garin da suke shari'a da littafin Allah za su samu zaman lafiya a ƙasarsu. Wannan shi ne abin da ya kamata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Madalla.
Saka da alkhairi.
Amin.
Saka da alkhairi.
Malam, Allah saka da alheri.
Saka maka da alkhairi.
Amin malam.
Haka ga takaitaccen jawabi na aran madare. Nake son mutane ku yi hattara. Ba sai lallai an ɗauko ulama sun zo sun nuna wa jama'a abin da yake akwai ba. Abin nan ba sabo ba ne a wajenmu. Maƙota, iyali, dangi, a sanar da su muhimmancin abin, wanda bai gane ba a ilmantar da shi, a fahimtar da shi abin da shari'a ta zo mana da shi. Saboda kowa na da uzuri a gaban.
Malam, sai a rufe mana taro da addu'a, da fatan kuma za a yi hattara a kiyaye kuma abin kuma abin. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ono ki sai ba ta ka ji da kuɗi sosai.
Dan Larabawa, abin da nake so in nuna maka. Na shiga ciki, na gani, kuma na ga waje. Gidanka akwai gyare-gyare. Kasan gidanka ya cika domin na leƙa. Na gani a cike ike. Sai an ɓare shi an yashe shi gaba ɗaya, duro nawa za a iba. In za ka sayar min gidanka da sauƙi cikin arha ka saya, domin hakan da kai wannan hikima ka tashi ka iba ka koma garin ku yayi daidai.
Abu da ya lalace shushi haka yanzu da kashe ko she ya sika minini minini.
Matsayi.
Ok, salanga baka da problem wannan.
Na.
Kange gida wannan ki kawo kuɗi, ina ji tsoro kalika wannan. Ina ji tsoro sosai shine saka gudu.
Shari'a za ka dinga cewa ba haka.
To To yala to na bi ki kawo kuɗi wannan sai baka shi 250,000.
Abin da nake so in raba 100,000 nan da na sayi gidanka kawai ka sallama.
Dubu guda ɗaya ne dari.
100,000.
Ba saka yonda ka sai na so na so ka biya dambu biyu mana.
Albarka.
Dambu 200 ma saka.
Ba abin da zan kara a 100,000. In ba za ka sai mun ban tafiya ta. Ka yi basira, ka faɗi magana, na baka shawara. Ka karɓi kuɗinka, ka haɗa iyalinka, ka bar garin. A fi harkar nan na tsaya kawai ba. In ka sallama min in ka kuɗi, ba ka sallama ba na haƙura. Haba, a dinga ma magana ɗaya sai ka ce
Ina zuwa mana. Ba za ka biya dambu 200 wannan.
Na gaya ma 100,000 in ka sallama ɗau kuɗi in baka. Haba. A dinga magana ana abin nan.
Allah ki gafara da mana. Allah ki gafara da mana.
Ina zuwa haka da jaka.
Ya, ina zuwa shin maka munafiki ki so. Kan bi ina ji polo kalika wono da saka yi. Shi ne ina so sai gida wono. Saka gudu garin ki shi ke na ba ruwanka da.
Gari yaya? Ai malam ba komai. Ai mun gama ciniki ne na gida, mun yi mun gama. Zan zo in same ka. Ai an ya gama cinikin na gida ne an gama kuma.
Eh, kan gama.
To me yasa za ka siyar kai? Me dalilin sai da gida?
Saboda kalika wono da ya sai saka yi a kwano. Shi ne da mutanen ka duka da kwano da shiga fa samu gudu mu tafi garin ka ba samun dabo.
To ai ta shari'a ta kowa ce. Ba dai shari'a za ka siya ba, amma shari'a ce ai tana riƙe da kowa da kowa.
Ina riƙe ka da kowa.
Eh, kowa.
Yanzu ba saka tafi.
Ba wani komai ba inda za ka.
Na shiga guda uku.
Kai zaman ka da iyalinka. Musulunci shari'a ne na Allah na kowa da kowa.
Haka ni fa.
To ba kowa ne za a ce da shi abin da ya tashi ba, da kai da mutanen ka duk ɗaya ne.
Da gaskiya.
Wanda ba musulmi ba amana ne a hannun musulunci.
Ok.
Ya zauna lafiya ya saki ransa ba fitina.
Ok, babu runguma.
Ba rigima.
Tun da babu runguma bai sai sai da gida wannan.
Shari'a ta Allah.
Ok, sai yi suna.
Eh, Allah ko na kowa ne.
Allah bai kowa.
Eh, Zo bi Allah shi kenan.
Eh, haka ne. Eh, akwai shi a gari mu ma, akwai Allah sosai. Sai yi suna Najeriya guda daya. Shi kana Alhaji gida wannan ba sai sai da ke ba.
Ba komai.
Yarabawa ba kabilanci ba rigima.
Iye Najeriya wa na ji daɗi sosai. Sai yi suna.
Lafiya.
Sai tafi a wurin mutane na sai bada maka ki.
Kowa da kowa ya zauna lafiya. Ba rigima.
Ba ka da problem.
Ba problem.
Ina so yanzu.
Malam, A matsayinka na malami wannan Allah ya baka.
Alhaji.
Alhaji nan gode. Sai tafi ki ga madan waka.
To madalla ka faɗo musu.
A matsayin kamala kana almajiri babban mutum. Me yasa za ka yi wannan magana? Mun gama ciniki mun komai, ka zo ka rusa mana ciniki malam.
Haba Alhaji. Dan fa arzikin da Allah ya ba ku taimaki jama'an musulmi ne. Siyayyan nan kana da abin nan. Menene ranar saurin wannan ka taimaki musulunci ba abin da ya fi. Ai ba lalle bane Alhaji, in ka taimaka shi kenan dukkan wanda ba musulmi ba a hannun musulmi yake.
Abin da ya rage ka hau duro ka gaya jama'a.
Ba ka yadda ba.
Nake ka hau duro ka gaya wa jama'a.
Ba ka yadda ba da nasihar da aka ba ka Alhaji.
Shari'ar Musulunci. Shari'ar Musulunci.
Assalamu alaikum. Arwaba.
Na'am.
Arwaba.
Ibrahim.
Arwaba. Sannan ko?
Gaskiya gwanda ma da ku yanzu don dama ina son magana da kai. Ko da ke magana ma ba kan wani abu ne, kan zaman nan da nake tare da kai. Gaskiya kamata a ce mun ɗau mataki a kai.
Arwaba. Ban gane ba, kamar yau ba?
Haba Ibrahim, kamar ya za ka ce baka gane ba. Ka riga ka san an ƙaddamar da shari'a a garin nan. Kuma zaman da muke ni da kai, sanin kanka ne mun saba shari'a. Gaskiya abu ne da ya dace mu lura a kai kuma mu tattauna akan wannan magana.
To, yanzu yar baba, kina nufin cewar kenan to tun da ƙaddamar da shari'a in ɗauke ki in kai ki wani unguwar ko kuma in kai ki wani garin in kama miki ɗaki ki zauna a matsayin kamar mata aure mu rinƙa yin ungulu da kan zabo ko ka yake ganin za a yi.
Haba Ibrahim, haba Ibrahim, kamar ya za ka faɗi haka? Ni ina ganin ka kamar za a samu nutsuwa a tare da kai, amma ka fito da wannan kalma, ka kai ni ina? Ni ina ganin kamar hanyar shiruwar mu ta zo, wani abu daga Allah yake, duk garin da muka je akwai.
Allah sarki yar baba, dama na wannan ne ba don komai ba, sai dai in gwada ki in jarraba hankalin ki da tunanin ki. Allah shi yake albarka, Allah ya saka miki da alheri kuma Allah ya ƙara shirye mu. Ni ma wannan abu da kike yi ina zuwa gurin ki ne ba da sanin iyayena ba. Don haka wannan abu ya yi daidai ki haɗa kayanki in ɗauke ki mu je gidanku ki istibra'i, in ga gidanku in ga iyayenki in ki ga istibra'i in Allah da shi ne auren mu mu ci gaba da mu na halali ko?
Wallahi na ji daɗin haka.
Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara shirye mu. Kuma wanda muke kuskuren da muka a baya, Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wannan al'amari ya yi kyau, mun al'amari ya mana abu ya mana gaba.
Gaskiya haka ne.
A'a, Rada, ban gane irin wannan saka yau ba.
Me kake nufi?
Ya ne ban gane abin da nake nufi ba. Ke san fa abin da ya kawo ni, kin san ni matafiyi na kan kuɗi na ya kawo maka katifa.
Wanne kuɗin ka na katifa kake nufi?
A mala, da Allah sai haƙuri ka tafi bar gidan nan. Kai kuma a suwa da dawa a kunne, me haɗi na da kai? Cikon banci. Me haɗi na da kai? Kai kuma a suwa, waye kawo ka nan? Karan kaɗa miya. Da kai nake magana? Kai, malam magana ake maka. Magana ake maka.
Ibrahim, rabu da shi ya.
Magana ake maka.
Da Allah rabu da shi kawai. Rabu da shi Ibrahim, ka yi haƙuri kawai.
Rayuwar mu a yanzu za ta yi kyau domin an ɗauki gyara.
Hajiya ba ne.
Na?
Zamani daidai da kowa, mai ya fi laɓewa, zaton can tafirawa, duka mun rushe tsakanin mu da su yau ai sai dai harara.
Ai kake da annabi ya karanta ko haka ne. A gidan ya kamar samu kuɗi.
Yawwa. An aiko wa sauran kayan gidan?
Ba ka ba.
Wannan yanki da buga yana ce mai mutunci. Amma dai wanda ne da a kansa, ran nan wanki da guga zai ƙare a gurinsa.
To ai sai ka haƙuri tunda ai ka san ba nan kaɗai yake yi ba.
Sai dai ka a cikin ne bakin ko jan?
Jan da zan sha, ai ka san bakin na maza ne.
To amma ai ba a rubuce ki ba cewa baki na maza ne, ja na mata.
Ni to ai shi ita dacewa da su.
Wai.
Ba ka buɗe maka mana.
A'a, kan ka
To shi kenan.
ba dai.
Wanda isa mai gida idan dare ya yi idan ya sai ka ji gidan nan tsit. Ba maƙotan da nan ba hayaniya ba komai. Amma bakin dare sai ka ji hayaniya sun buwaye mutane su hana musu kuɗi su hana musu bacci ko gidan ɓarayi ne.
Ba gidan barayi ba ne. Wato, kin san a wannan makwabtan tamu irin mutanen nan da suke ɓoye mata ganin an ƙaddamar da shari'a. Suke ɓoye su su kulle gidan kai ce ba kowa. Idan dare ya yi sai da jama'a na zuwa iri daban-daban ana buɗe musu suna shiga ciki.
To,
Irin su ne. Amma tuni maganar ta fara nisa. Shi kansa mai unguwa ya san da su. Na fara gaya masa.
haka ne.
Ana nan ana ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki kan irin wannan miyagun mutane.
Wannan ya yi daidai kuma duk abin da ya kama hukunci ya kamata cewa a yi musu domin a tsare mana unguwa kuma a tsaftace mana ita. Shari'an nan ba za su gane ai an zo ne domin a gyara halayenmu ba don ta cuce mu ba ne. Ya kamata cewa bai ba cewa a ringa ɓoye miyagun mutane irin wannan ba. Domin kowa da mu mu gyara kanmu ne, mu ji daɗin rayuwarmu kuma mu ji daɗin ƙasar mu. Mutum ya ce ya to zai samu rahamar Ubangiji.
Gaskiya ne hajiya, amma idan ba mutane ba su ba da kyakkyawan goyon baya an yi wannan an aiwatar da wannan abu ba, to za a fuskanci 'yan matsaloli da wurin waɗansu mutanen. Don haka ya zama ƙalubale lalle ga mu kan musulmi mu ba da tamu gudunmawar domin binciko irin waɗannan miyagun mutane a fahimce su.
Gaskiya ne. Haka ne.
Sannan kuma duk waɗanda yake su ba musulmi ba ne, ai amana ce a hannun musulmi.
Da kyau ma kuwa.
Shi addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini na Allah, ba na wani kabila ba ne ko na wani yare daban.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
Addinin Allah ne na dukkan bayansa ne.
Gaskiya ne.
Wannan shi abin magana a kansu. Amma na shiga mai unguwa, wannan shiga da suke yi za ki ji ƙarshen abin da ya kasance in Allah ya yarda.
Haka ne. To Allah ya yarda.
Yawwa.
Allah ya yarda domin cewa addini mai sauƙi ne kuma an yi shi cikin maslaha. Ba a damu da shi ba.
Na ga wata ajiya a saman nan.
To.
Kin kwanakin baya na yi ajiya. Aka ɗauki da na ajiye, aka je nemi kuɗi a gurin. Ni ɗan magana kika ce da ni ɓera ne. Shi wani irin ɓeran birni ne da aka bera?
Wani irin ajiya ce kake a gida a ɗakin ba ka ba yaushe ka ajiye kuɗin ko ni ke ɓera?
Ni ba ce ke ce ɓera ba.
Sai dai ni ke ɓera kuma wannan.
Aka kuma ni ai na gaya miki. Shari'a zai ka ta gida.
Ƙwarai kuwa an kan shari'a gida ke fara sana'a ba.
Duka mun rushe tsakanin mu da su yau ai sai dai harara. Shugabanninmu duka sun yi bincike sun san da an yi fara.
Kai, kai, Ibro kai, Ni ne, yautai ne.
Waye? Oh.
Ana gayyar baccin ne? Na ce kana gayyar baccin ko? To duk gari fa an tashi.
Wayyo Allah. Har rana ta haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna
Ishe sai ka ce masai. Sai yanzu ba ka tashi. Kai, abin da ya kawo ni. Kana jira da kyau? Na zo ne mai maka bayani saboda jiya mun haɗu ƙofar gidan mai unguwa. An ƙaddamar da shari'ar nan ta musulunci. Lokacin da ake mana bayani akan shari'ar nan ta musulunci ba wannan na tuna irinka. Saboda kai ne ɗan uwana,
Kai ne jini na, kana jina da kyau? Saboda haka lokacin da aka kaddamar da shari'ar nan, mai gari yana mana bayani, babu wannan na kawo jikina sai kai, sai kai ne ɗan uwana, kai ne jini na, saboda iya shegen da annamimancin da taɓargazar da iya shegen da kake yi a garin nan. Allah ya sa ga ka da iyali, ka girma, amma baka san ka girma ba, ka san abin da duniya take ciki. In ka duba sai yanzu ka tashi.
Ya misali, an kaddamar da shari'ar musulunci, saboda haka kai ka yi tunani, kaga ka lalaba, kaga ba arne a garin nan sai ni. Saboda haka bari ka zo ka gaya mini yau ga arne, ni ba san musulunci ba.
To arne ma dai tun ƙarfe 6 ya tashi, kai ko yanzu ƙarfe nawa?
In kai jibi ban tashi ba, in kai jibi ban tashi ba. Idan za a binne ni, wai da wa za a binne ni? Da kai za a binne ni ko da ba?
A'a, da ni za a binne kamar tun da ni dan wanka
ne. Mai shiru, kai dan wana ne, na yi ta kanka, ji da abin da yake gaban ka.
Kai.
Nawa ka hango?
Eh.
Nawa ka hango?
Naka na hango.
To naji.
Yawwa.
Naji.
Saboda haka.
Ka ga dan Allah tsaya ka ji, ni fa ba na son a nuna min yan uba. Tun da lokacin da na fara gagara ta sa yanzu babu wanda ya nakasa ni. Amma shi kanin naka ya siya ku saboda gagara da kiri na ya da kashashen.
Wannan ya faɗa maka ne ne ko amma sai kuma wani ba tsautsayi ba ne. Ya oho, ya ba kai ce kuma wannan tana kan kowa, tsautsayi ne ai. Ai tsautsayi ne.
Ka sanya bincike sun san da an yi bara.